Salamu ya Mahadi.
Wato Malama Sahila, a matsayinmu na matasa ya kamata mu dage mu cije domin hidimtawa Imam Mahadi alaihi salam domin jiran bayyanarsa. Don in muka dage muka cije, musamman a cikin wannan halin da muke ciki na lalacewan zamani, na lalacewan al'umma da ƙasa kankin kanta. To dagewan da za mu yi mu nusar da wasu al'umma ɗin muna da wani jagora da muke ganin zai zo ya tallafa mana.
Ku fa matsalan ku kenan barazan nan da kun zo gurin mutum sai ku yi ta mishi wa'azi.
Magana fa nake miki akan Imam Mahdi alaihi salam. Shi ne ke yin tsaki? Ko baki san waye Imam Mahdi ba? Mai zamani wanda zai zo duk wannan fitintun da muke cike kaura mana da shi.
Ni fa ba wani abu na ce ba. Kawai kai ɗin ne kullum sai kai ta magana akan abu ɗaya.
Wato Sahila, ya zama dole in maki magana Imam Mahdi alaihi salam. Domin shi muke jiran bayyanarsa, shine imamin wannan zamanin namu. Ba zai riƙa zuwa wurinki neman aurenki kawai in zo mu fira mu sharholiya ban ga miki wa imamin zamanin ba. Domin shi muke jiran bayyanarsa don mu samu tsira da wannan hukumar da muke ciki na wannan lokaci. Amma ki zo gidana baki tsoron ki, baki san komai, baki san limamin zamanin ki ba, ba zan iya wannan auren ba.
Na ji, amma akwai abubuwa da yawa da ya kamata mu dinga tattaunawa a kai bayan haka. Amma kai kullum ka zo gidanmu maganan kenan.
Wato Sahila, ba wani abu da ya kamata mu mai da hankalinmu a kai a wannan lokacin sama da aiki tukuru domin jiran bayanan Imam Mahdi alaihi salam. Mu dinga ziyara da addu'a zuwa gare shi da shiri domin bayanan shi.
Ka ga malam, ba na hana ka magana akan Imam Mahdi alaihi salam bane. Na ga kawai kana ƙoƙarin ka maida mana gida kamar dandalin program ne ko markas ko fudiya. Ni fa daman tilasta mun aka yi, zan iya zuwa in samu su daɗi in gaya musu ni ba zan iya da wannan wahala.
Suhaila, Suhaila, Suhaila.
Da akwai hadisai da yawa sun tabbata. Almahadi zai zo duk mun karanta. Zai kau da zalunci, zai yi ƙarshe na ta. Mulki na adalci zai sansani.
Salamu alaikum. Tunda dama Umma ta ce min kina nan, na san sallah kike yi.
Shin yaushe ne bayyanar ka mai zamani? Babbar ibada ita ce intizari. Sai da sallah, azumi, ɗabi'u na gari. Sai du'a'ul faraj kullum kawayi gari. Kai yi aikin da zai faranta wa mai zamani. Minna alaika salamu ya Mahdi, shin yaushe ne bai
Ina so fa mu magana ne. Baki gama ba ne har yanzu?
Su ne za su kawo muku. Kan zuwansa Mahadi za su wayar da ku. A cikin shirin mai zamani.
Sanda zuwa.
Malama mai sallah kenan. Na zo na same ki ai kina ta addu'a. Me yake nema ne haka?
Ki bari kawai, ina karanta ziyarar Aliya Sinni. Kin san abu ne mai kyau a riƙa karanta ta a ranar Juma'a. Kuma a ciki akwai sallama 23 wanda ake ma Imam Mahdi alaihi salam. Kada fa ki manta, amsa sallama a musulunci wajibi ne. Yanzu kina tunanin za a yi wa Imam Mahdi alaihi salam sallama har 23 a ce bai amsa ba?
Imam Mahdi. Imam Mahdi?
Kwarai kuwa, bayan shine shugaban kare wajibi a wannan zamanin, su aka saukar ma wajibi kuma suke koyar da wajibi.
To amma dole ne sai an dinga magana a kansu ana ziyararsu, musamman shi Imam Mahdi?
Kwarai ma kuwa dole ne, domin ya zo a hadisi daga Imam Jafar As-Sadiq, wato imami na shida, cewa idan kuna so ku ziyarci ɗaya daga cikin limaman shirya, to ku kalli alƙibla sannan ku yi sallama zuwa gare shi, zai amsa muku. Shin ba kya so ki zama ɗaya daga cikin waɗanda za a amsa mawa idan sun yi sallama? Musamman ma Imam Mahdi alaihi salam, wanda muke gogoriyo da kuma gwabza'un gwabza domin jiran bayyanarsa.
Anti Fidda, ni wallahi bana ma wani ziyara na Imam Mahdi, ballantana ma na kalli gabas mai sallama ga wani imami.
Suhaila, anya kina cikin hankalinki kuwa?
Baki ji me manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ba? To manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, duk wanda ya ziyarce ni ko ya ziyarci ɗaya daga cikin iyalan gidana, to zan ziyarce shi a ranar alkiyama, kuma zan kare shi daga firgici a ranar alkiyama. Shin ba kya so ki zama ɗaya daga cikin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zai ziyarta a ranar alkiyama, kuma ba kya kwaɗayin wanda manzon rahama zai kare daga firgici a ranar alkiyama?
Dama na zo ne na miki magana akan wanda su Daddy suka haɗa ni da shi. Kullum in ya zo gurina ba shi da wani aiki, ba shi da wani magana sai magana akan Imam Mahdi. To amma yanzu wannan maganar da kika faɗa ya sa jikina ya yi sanyi, na ma yi regretting ɗin abin da na faɗa mai.
To ai baki sani ba, ya kamata a ce duk wata 'ya mace a yanzu ba ta da wani buri da ya wuce ta auri wanda yake da sani akan Imam Mahdi alaihi salam. Domin la muhalatan duk wanda yake da sani akan Imam Mahdi alaihi salam zai kare mata haƙƙinta kuma sannan ya ba ta haƙƙinta. Ya kamata dai ki canza tunani.
To shikenan insha Allah Aunty Fidda. Na ma fasa gaya musu Daddy maganan da zan gaya musu.
Da dai ya fi ki je ku sasanta, sannan ki dage da ziyarar Imam Mahdi alaihi salam da kuma sauran iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.